Da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, cikin sakatariyar ƙungiyar ta jihar Gombe, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa wannan aiki da ya yi a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya yi wa malam taimako da gudunmawa da kariya, ya taimaki dukkan mataimakan malam, malamai, gudanarwa, agaji da sauran masu taimakawa a kwamitoci daban-daban, limamai, masu wa'azi, na'ibai, ladanai, 'yan jaridu, social media, kowa da kowa. Allah ya sanya mu a aljanna, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuranmu, abinda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu, abinda muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, aikin ya dace da sunna. Alhamdulillah, muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Kuma malam ya ce ya rubuta wannan tafsiri ne kamar yadda ya rubuta a jikin tafsirin cewa saboda ana samun tafsirai masu ɗauke hankalin mutane da ƙissoshi da basu inganta ba na Isra'iliyat, su ɗauke hankulan mutane masu karatu da masu saurare, su bar ma'anar Ƙur'ani, su koma wurin tafsiri ya zama wurin hira, wurin wato tattauna abubuwa waɗanda za a yi ta dariya ana shewa, amma an ɗauke mutane daga hankalinsu daga Alƙur'ani. Wannan dalili ya sa malam ya tafsirin, Allah jikan malam. Kuma sannan yau muna 17 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yau muna nawa ga watan biyar? 10 ga watan biyar, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna cikin Suratu Ghafir, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 17 zuwa 18.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Allahu Akbar.
إن الله سريع الحساب.
To, bayan mun karanta a baya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar wannan rana, yawma hum barizuna, ranar da su abubuwan bayyana ne, la ya khafa ala Allah minhum shay'un, ba abin da zai ɓuya wa Allah daga cikinsu, komai kankantar abu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ce limanil mulkul yawma, mulki yau na waye? Idan mutum a duniya yana ce shine mai mulki, to a yau mulki na waye? To dole kowa zai shiru, ya dawo ya ba da amsa da kansa, ya ce lillahi alwahidil qahhar, mulki na Allah ne makaɗaici mai rinjaye. Ka ji ranar mulki da babu tenuwa, ka ga ranar mulki da babu fargaba, lokaci ritaya yayi. Wannan shine mulki, mulkin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma, a wannan rana, tujza kullu nafsin ma kasabat, bima kasabat, kowace rai ana saka mata da abin da ta aikata, la zulmal yawma, babu zalunci a yau. Inna Allaha sari'ul hisab, Kuma lalle Allah mai gaggawar hisabi ne, yuhasibu jami'al khalqi, zai wato yin zai yi hisabi ga dukkan halittu, fi qadri nisfin nahari, cikin gwargwadon rabin yini, min ayyami duniya, na kwanakin duniya. Ja al hadithu bidhalika, hadisi ya zo da wannan cewa a cikin rabin yini za a gama komai. Kuma Allah subhanahu wata'ala abin da ya so ne ya mai da shi rabin yini din, da ya so a cikin kiftawar ido kun fayakun, sai ya gama mulkin, sai ya zama hisabin gaba ɗaya, amma zai yi shi a rabin yini. Thumma amara ta'ala nabiyahu an yujaddida tahdid ashabi dalali. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzonsa ko ya faɗakar da shi ya sake sabunta tsoratarwa ga ma'abuta ɓata, alladhina yujadiluna liyudhidu bihi alhaqqa, waɗanda suke yin jayayya don su ruguza gaskiya da jayayyar tasu. Sai Allah ya ce masa me?
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Wa anzirhum, kuma ka gargaɗe su, yawmal azifati, rana wacce take makusaciya, yawmal qiyama, ranar tashi alqiyama, min azafar rahilu idza qaruwa, idan matafiyi yayi tafiya, idan ya kusa dawa suke azifa, wato yawmal azifati, rana mai kusanta. Idhil qulubu, a wannan lokaci zukata, tartafi'u khawfan, da ta ɗaukaka don tsoro, ladal hanajiri, kuma tana nan dab da makoshi, kazumina, suna wato masu tsananin cika da fushi, ai mumtali'ina ghamman, suna cike da fushi, halun minal qulubi, wato kazumina din wato hali ne na zukatan, umilat bil jam'i bil yayi wan nuni mu'amalata ashabiha. Yawanci abinda ba mai hankali ba, ba a yi masa jam'i da nunu da ya'un, ko a yi masa jam'i da wawun da nunun, amma a nan sai aka yi wa zukata, duk da cewa ba masu hankali ba ne, aka yi musu mu'amala ta wato jam'i da nun da ya'un a nan. Me yasa aka yi? An yi mu'amala ne kamar mu'amalar masu zukatan. Masu zukatan masu hankali ne, su ne mutane. Saboda haka aka mai da su kaman zukatan su ne mutane. Allah subhanahu wata'ala ya ce malil zalimina min hamimin, azzalimai ba su da wani masoyi, muhibbin, ba su da wani masoyi, wala shafi'in yuta, kuma babu wani wato mai ceto da za a yi masa biyayya. Ai la mafahuma lil wasfi, wannan shafi'in yuta sifa ce ta wato hamimin. Yace wannan wasfi ne ba shi da mafhumi, idh la shafi'a lahum aslan, domin ba su da mai ceto asali ma gaba ɗaya. Fama lahum min shafi'in, saboda an ce fama lahum min shafi'in, aw lahu mafhumun, ko kuma wannan wasu din yana da mafhumi, amma mafhuminsa bina'an ala za'amihim shufa'a, saboda suna rai cewa suna da maceta. Ai law shufi'u fardan, da za su nemi ceton bisa kaddarawa, lam yuqbalu, ba za a amsa musu ba, za a karɓa musu ba. Wato a nan suna da maceta, an ce ba su da maceta ko maceci yuɗa wanda za a yi masa da'a, amma aslan ma ba macecin ne ma gaba ɗaya, shine la mafhuma lahu kenan. Idan aka ce kuma a'a da macetan, amma an faɗi ƙaddara cewa suna cewa suna da maceta a duniya, to idan ma hakan ne, ko sun nemi ceton ba za a karɓa ba. Saboda haka da babu maceci da akwai maceci amma ba za a yadda da shi ba, duk abu ɗaya ne. Ina fata an gane. Ya ce me?
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni, yana sanin ha'incin idanuwa, wato kha'inatal a'yuni, idanuwa masu ha'inci, bi musaraqatiha, idan suke satar gani, wa ma yukhfi sudur, kuma yana sanin abin da kiraza ko zukata suke ɓoyewa. Saboda haka ka yi satar kallo abin da bai halatta ka kalla ba, don jama'ar da kake tare da su ba sa ganinka, mahalicin kowa da komai yana ganinka. Ina fata an gane. Saboda haka duk abin da ka ɓoye a zuciyarka Allah ya sani. A nan yana nuna mana cewa akwai abin da ya halatta ka kalla, akwai abin da bai halatta ka kalla ba, kamar yadda ya zo a cikin nassosi daban-daban na Alkur'ani. Wallahu yaqdi bil haqqi.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Yaqdi bil haqqi, Allah yana hukunci da gaskiya. Walladhina tad'una, wallahu yaqdi bil haqqi, Allah yana hukunci da gaskiya. Walladhina tad'una, amma waɗanda kuke bautawa, ai al-kuffar, su kafirai, wa quri'a bitta'i ittifaqan lil mukhatabina, wato in an yi magana da masu abokan magana kenan, walladhina tad'una ba yad'una ba, ina fata an gane. Saboda haka yad'una da tad'una, wanda kuke bautawa min dunillahi ko min dunihi, kuma bayan Allah, al ma'abudati ghairillahi, abubuwan bauta koma bayan Allah, la yaqduna bi shay'in, ba sa iya hukunta komai da komai. Fa kaifa yakununa shuraka lillahi, wanda ba iya bauta, ba iya hukunta komai, ya zai iya zama abokin tarayyar Allah? Inna Allah huwa sami'u li aqwalikum, Allah shine mai ji da maganganunku, al-basir, Allah shine mai basira bi af'alikum, da ayyukanku gaba ɗaya, ya san su, zai hisabi a kansu. Summa ba'da tahdid bil kalimati, sannan bayan tsoratarwa da kalmomi da Allah yayi, khassahum ta'ala bil i'tibari bi athari al umami as-salifa, Allah sai ya keɓance su da bayani na lura da gurabun al'ummar da suka gabata, alladhina jadalu bil batili lidhidu bihi al haqqa, waɗanda suka yi jayayya da gaskiya don su ruguza gaskiya. Fa kaifa uhliku, yaya aka halakar da su? Fa qala, sai Allah maɗaukaki ya ce:
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a kan ƙasa ba, fa yanzuru, don su yi dubi, kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, su ga ƙarshen waɗanda aka yi kafin su, yujadiluna bil batili li ifsadil haqqi, waɗanda suke yin jayayya da ƙarya don su gushe ko su ruguza gaskiya. A kafin su an yi wannan, ƙaumikal kuffari, su mutanen ka kafirai, kanu hum, su waɗancan kafirai, kufarul umamil madiya ko sabiqa, wato kafiran al'ummar da suka gabata sun kasance a shadda minhum, sun fi tsananin kuwatan ƙarfi fiye da al'ummarka. Wa fi qira'atin minkum, ana cewa ashadda minkum. Wa atharan fil ardi, sun fi su alamu na raya ƙasa, ga gine-gine, ga kamfanoni, ga noma, ga waye, sun fi al'ummarka, duk da cewa al'ummarka ma suna da irin ci gaba nasu. Min masani'a wa qusurin, gurabu na masana'antu da soraye da benaye. Fa akhadhahumullahu, amma duk da haka Allah ya kama su, fa ahlakahum, ya halakar da su, bi dhunubihim, da zunubansu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, kuma ba su da wani abu mai kare su daga azabar Allah. Haka Allah ya kama suna ji suna gani. To al'ummarka ba su kai waɗancan ƙarfi ba, saboda haka kama su da sauƙi yake. Na'am.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Zalika bi annahum, hakan domin sun kasance, kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu suna zuwa musu da hujjoji bayyanannu, bil mu'jizati zahirat, da mu'jizozi a fili, fakafaru, suka kafirce, wa araduha, suka bijirewa ayoyin Allah ɗin, bitakdhibi wasa'yi fi ibtaliha, suka ci gaba da ƙaryata su, suka ci gaba da aiki don ɓata su. Fa akhadhahumullah, sai Allah ya kama su, walam tanfa'hum husunuhum wala qila'uhum alhasina. Kama su da aka yi, wato katangunsu da kuma wato ganuwoyinsu ba su amfanar da su da komai ba, duk da ƙarfin ganuwar. Duba yake yin ganuwa ko a wannan zamani, ganuwar gari kaza don kar a shiga. To amma wani duk bai amfane su da komai ba. Wala quwwatuhum, ƙarfin su bai amfane su da komai ba. Innahu qawiyyun shadidul iqab, Allah subhanahu wata'ala mai ƙarfi ne kuma mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa. Wala yuqawimu azabahu shay'un, ba abin da zai yi fito na fito da azabar Allah idza nazala, in ya sauka. Wa kama fa'ala Allahu bihim, kamar yadda Allah ya aikata da su kafiran baya can, ya fa'alu biman yas'a fi ibtali da'awati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min hadhihi al-umma. Haka Allah zai aikata ga wanda duk ya aiki don ɓata kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma. To idan haka Allah zai ɓata kiran sauran yadda ya ɓata na da can, to abin har ƙarshen duniya yake. Saboda haka wanda ya ɓata kiran malamin sunna, to haka Allah zai kama shi ba tare da cewa ai shi ba annabi ba ne. A ai al'ulama warasatul anbiya, su malaman su ne magadan annabawan, malaman sunna su magadan annabawa ne. Saboda haka haka zai kama duk mai ɓata kiran malamin sunna. Muna fata Allah kiyaye mu, Allah ya kare mu. To ya ce me?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
ثم مثل تعالى بذكر قصة فرعون. Sannan Allah ya kawo misali, idan ba ku gane cewa Allah ya hallaka al'ummar da suka nemi ɓata gaskiya ba, to ga misalin Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaifa sa'a, yadda Fir'auna ya yi aiki fi ibtali da'awati Musa, wurin ɓata kiran Musa, biljidalil batili al-mufakkaki, biljidali bil batili, don jayayya da ƙarya, almufakkaki, ita kuma ƙaryar yagaggiya da ba ta da tsari. Wa kaifa arada rajulun mu'minun min ahlihi, yaya kuma wani mutum a gidan Fir'auna, ɗan uwan Fir'auna, ya zo ya yi hamayya da abin da Fir'auna yake yi, bil hujjaji damigha, da hujjoji waɗanda suke masu bugun ƙwaƙwalwa. Addimahu ƙwaƙwalwa kenan, alhujja damigha, hujja mai dukan ƙwaƙwalwa. Wato idan aka jefi ƙwaƙwalwa ko aka daki ƙwaƙwalwa, bal na qadhihu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu, fayadmaghuhu, ya tarwatsa ƙwaƙwalwa kenan.
Idan abu zai tarwatsa ƙwaƙwalwa, to ya tarwatsa abin da ba ƙwaƙwalwa ba min babi aula. Kuma in an tarwatsa ƙwaƙwalwa, to duk komai ya ruguje. Alhujja damigha, mai bugun ƙwaƙwalwa, wal barahinil wadiha, da kuma hujjoji a fili. To ya ce mai walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Walaqad haqiqa arsalna Musa bi ayatina, mun aiki Musa da ayoyin mu, wa sultanin mubin, da hujja bayyananniya, burhanin bayyinin zahirin, hujja a bayyane a fili. Ila fir'auna.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Zuwa ga ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa hamana da hamana, wa qaruna da qaruna, faqalu, suka ce huwa sahirun kazzab. Shi wannan mai wa'azi Musa masihirci ne maƙaryaci, masihirci maƙaryaci. To
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Falamma ja'ahum bil haqqi, yayin da ya zo musu da gaskiya, min indina, da gare mu inji Allah, qalu qutulu abana alladhina amanu, sai suka ce ku kashe, suna faɗa wa junansu, ku kashe ‘ya'yan waɗanda suka yi imani tare da shi. Duk wani yaro da aka samu a kashe shi. Wasu hayu nisa'ahum, amma ku wanzar da ‘ya'yansu mata. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal, makircin kafirai ba komai ba ne face yana cikin bata. Na'am.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, fir'auna ya ce zaruni aqatul Musa, ku bar ni in kashe Musa. Kurari kamar hana shi aka yi, wa ya ce kar ka kashe shi? Kashe shi man zaka iya. Li'annahum kanu yakufunahu an qatlihi, don suna kange shi daga kashe shi, bi qaulihim lahu, don suna cewa fir'auna laysa alladhi takhafuhu, haba da Allah, wannan ba wanda ma zaka yi tsoron sa ba ne, ka rabu da shi kawai. Wa annahu aqallu min zalika wa ad'af, ai ya gaza, bai isa ma ka ce zaka tunkare shi har ka kashe ba, saboda haka mai rauni ne da shi. Wa ma huwa illa ba'd as-saharati, shi ba komai ba ne face sashen masihirta. Idza adkhalta ala nasi shubhatan, kai idan ka shigar da rudu a zukatan mutane, wa ataqadu annaka ajasta an mu'aradatihi bil hujja, suka fahimci cewa ka kasa ka tunkare da hujja, to idan abin ya zama haka ka damu da shi ma har kana kula shi, to idan abin ya zama haka zai rinjaye ka, saboda ka rabu da shi, wato ma bai isa ba. Hadha wa zahiru min halil la'in annahu qad istayqana annahu nabiyyun, amma shi fa a zuciyarsa fa abin da mashawartansa nan suke faɗa fa bai shiga zuciyarsa ba, saboda haka ya tabbatar da cewa Annabi Musa annabi ne. Kaga abin da yake gani daban, abin da suke gani daban. Wa anna ma ja'ahu bi haqqun, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne, ya san haka a zuciyarsa. Walakin sai dai kana ya khafu, yana tsoron in hamma bi qatlihi, in yayi himmar kashe shi, an yu'ajala bil halaki, a gaggauto masa halaka. Yana tsoron wannan, ya riga ya san Kar ya kashe shi da wuri ne, halakar ta zo da wuri. Wa inna ma qala, domin Fir'aunan ya ce zaruni aqtul Musa ne tamwihan, wato don ya nuna musu magana ta jabu. Maganar jabu ita ce kamar kuɗin jabu, a zo a yi maka kuɗi kamar na asalin, amma ba na asalin ba ne. To haka maganar Fir'auna, abin da yake faɗa ba shi ne na asalin ba, na asalin na zuciyarsa, tsoron Musa ne a zuciyarsa. Saboda haka jabun magana yake faɗa. Wa ihaman, kuma don ya rudar da su fi nafsi ko annahum humul mani'una lahu min qatlihi, ya rudar da su cewa ba dan ku ba kuna roƙona da na kashe shi. Saboda haka yake ce kuma ni in kashe shi, sai haka yi haƙuri ka rabu da shi. To wannan dabara kenan na mai mulki. Walaula hum laqatalahu, yana nuna musu cewa ba dan ku ba da na kashe shi. Ma annahu ma mana'ahu illa ma fi nafsihi min al-faz'i al-ha'il, kuma ashe a hakika ba abin da ya hana shi kashe shi sai abin da yake zuciyarsa na firgita mai girman gaske. Ha'il, ƙato, ƙaton abu shine ha'il. An gane ko? Wal yad'u rabbahu, to shi Musan ku bar in kashe shi ya kira ubangijinsa, liyamna'ahu minni, ya hana ni, ubangijin nasa ya hana ni kashe shi. Lidan wa izharan li adamil mubalat. Qalahu, ya faɗi wannan ne tajlidan, tajalludan, dan ƙoƙarin jara'a shine tajalludan, wato jarumtar ƙaryata gaskiya. Wa izhara li adamil mubalat, kuma dan ya nuna musu rashin damuwarsa. Walakinahu huwa akhwafun nasi minhu, amma fa a haƙiƙa ya fi kowa tsoron Musa. Wa ihaman, kuma ya wato yana yi ne don ya rudar da su lil aghbiya'i, ga su wato wawaye, anna Musa laysa ala shay'in, ya nuna musu cewa Musa ba komai ba ne. Wa inni akhafu an yubaddila dinakum, ko inni akhafu an yubaddila dinakum, ni fa ina tsoro ne kar ya musanya addinin kuɗin nan. Kaga sai ya cire kansa dan ya nuna cewa addinin naku ne, ku bari a bata. Saboda haka don ya ƙara firgitar da zukatansu. Min ibadatikum iyaya, don bautar da kuke min ku rasa, fatattabi'uhu, ku bi shi. Abin da yake nufi kenan. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma zai bayyanar da barna akan ƙasa, min qatlin wa ghairihi, na kisa da wani kisa. Fatabdilu dini indahu fasadun, a wurin Fir'auna canja addini barna ne. Li'anna an-nasa ataqadu anna ad-din as-sahiha huwa dinuhum, domin mutane sun kudura cewa addini na gaskiya na mai inganci huwa dinuhum, shine addinin su, alladhi kanu alaihi, wanda suke kansa. Falamma jaa Musa sa'iyan fi lokacin da Annabi Musa ya zo yana mai aiki don bata shi, itaqadu annahu sa'in fi fasadi dinil haqqi, saboda haka suka kudura cewa ya aiki don bata addinin gaskiya. Wa yadkhulu fi dhalika fasadu dunya, idan an bata addini to an bata duniya kuma. Bi an yajtama'a alaihi aqwamun, yana so ya bata addinin ku don jama'a zo su taru a gindinsa su ce shine jagoransu. Wa yasira fi dhalika sababan li wuqu'il khusumat, wannan ya zama sanadin aukuwar husumo, fitina ko fitan, dan kuma ya tada fitinoni. Ya faɗi wannan. Wa ba da Fir'auna bi zikri dini, a nan ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum, ya fara ambatan addini awwalan da farko, li'anna hubban nasi, domin son mutane da suke li adiyanihim, ga addininsu, fauqa hubbihim li amwalihim, sama da son dukiyoyinsu ne. Saboda haka mutum yana fifita addininsa akan dukiyarsa, mutum yana fifita addininsa akan ransa. Don mun gani kuma muna gani kuma za mu ci gaba da gani har tashin alkiyama, wanda suke da za su gani cewa ana yaƙa, a yi bugi in buga, ran mutum ya fita. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka Ai hankali da taɓa addini, taɓa addini ba kyau, duk wasa wasa amma banda, in ji Hausawa. Wa ƙala Musa, mu je.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر، من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa ƙala Musa li qaumi, Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa wa mutanensa, wa qad sami'a maqalata fir'auna, ya ji maganar Fir'auna, ya ɗulubu qatlahu, yana nufin kashe shi. Saboda haka idan ya ji mugu azzalimi kafiri yana so ya kashe shi, ba abin da zai sai ya koma ga Allah. Inni uztu bi rabbi wa rabbikum, ni ina neman tsarin Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga dukkan mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai yi imani da ran sakamako ba. Walam yusamma fir'auna, bai ce ina neman tsarin Allah daga Fir'auna ba. Bal zakarahu bi wasfin, ya ambaci Fir'auna amma a sifa, a wasfu, ya ummuhu wa ghairahu. Wannan abin da ya faɗa ya taro Fir'auna da ba Fir'auna ba, min al-jababira, na kangararru, li ta'mimil isti'azati, don ya gama wannan neman tsari, wal ish'ari bi illatil qasawati, don kuma ya nuna jin wannan tsaurin kai da bushewar zuciya, wal jara'a, da kuma jarumtar ƙaryata gaskiya, alallahi ta'ala, akan Allah Maɗaukaki. Wal isti'azatu min sharril jababira, wato neman tsari daga sharrin jababira matsalubun, ka nemi tsarin Allah daga sharrin masu tsaurin kai azzalimai, matsalubun, abin nema ne. Wa fihi al-i'timadu ala Allah, idan mutum yayi wannan to ya dogara da Allah. Idan mutum ya ji tsoron azzalimi, kowane iri ne azzalimi, da kafiri da wanda ba kafiri ba, in ka ji tsoron sa kar ya zalunce ka, to sai kai ta addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya ji tsoron azzalimi ya riƙa yin addu'ar Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ka riƙa faɗa haka in kana jin tsoron azzalimi kowane iri ne, insha Allah ta'ala Allah zai kare ka. Na'am.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا
Na'am.
رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Allahu akbar.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
To, duk inda aka samu mugun jagora da miyagun 'yan majalisa, to ba a rasa wani mai imani a zuciyarsa a cikinsu. Ana tare da shi a jiki, amma fa zuciyarsa daban da tasu. Wannan ba yadda za a yi a rasa wannan. Wannan Jonathan ya taɓa cewa, tsohon shugaban ƙasa ya taɓa cewa 'yan Boko Haram da su muke cin abinci. Kun manta wannan? Ashe ka ga ra'ayinsa daban, ra'ayin wani daga cikin ɗan majalisarsa daban. Ba yadda za a yi duk tsananinka. To wa ya kai Fir'auna ma tsanani? To an samu mumini a cikin 'yan majalisarsa. Saboda kar shugaba ya kaddara cewa a cikin 'yan majalisarsa ba mugu, kar ya kaddara cewa majalisarsa komai muguntarsa ba na kirki. Dole wannan ba a rasawa.
Walamma sta'adha Musa billahi, yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi tsari daga Allah, min sharri fir'auna la'in, daga sharrin fir'auna tsinanne. Qayyada Allahu lahu man tasadda liman hadha la'in wa mukhasamatihi, bashi wanda zai tunkari wannan mugu azzalimi tsinanne kuma yayi husuma da shi. Allah sai ya baiwa Annabi Musa wannan a fadar Fir'auna. Wa qala rajulun mu'minun, sai wani mutum mumini ya ji daɗinsa. Rajulun mu'minun, wal asahu annahu annasmahu Sham'an. Sahihiyar magana ko mafi inganci sunansa Sham'an, ala wazni Salman, a tasrifi a waznin Salman. Wa kana sahiba sharrihi ko sirrihi, ya kasance sahiba sirrihi, ma'abocin sirrin Fir'auna. Sahibu sirri shine sakatare wanda duk abin da ake rubutawa ya sani. Saboda haka in sakataren ka yi niyyar maka mugunta zai iya yi, ko ba haka ba? In ya ga damar taimakon ka zai taimake ka. An ce sahibu sirrihi wa mashwaratihi, kuma dan majalisa ne. Wa huwa alladhi jaa min aqsal Madinati yas'a fil Qasas. A cikin suratu Qasas shine ya zo daga can nisan Madina yana sauri. Rawa ko ruya wa ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siddiquna, kaga siddiquna, Habibun Najjar na ɗaya, Habibun Najjar na biyu, mu'minu ali Yasin, mu'min ko
Na ɗaya ne duka.
Ce Habibun Najjar, mu'minu ali Yasin, wa mu'minu ali Fir'aun, da kuma muminin mutanen Fir'auna, alladhi qala ataqtuluna rajulan, wanda ya ce yanzu ku a kashe mutum, wa yaqul an yaqula, a cikin sharhin ku sa an ataqtuluna rajulani ya rubuta ana wasu Ataqtuluna rajulan an yaqula, shine daidai daidai da nasun kenan.
Haka ne wannan.
Ay yaqula rabbi Allahu, za ku kashe mutum dan ya ce Ubangiji na shine Allah. Wasu mu Hizqil, sunansa Hizqil. Wa thalithu, na uku, Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq shine na uku a cikin siddiquna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Wa huwa afdaluhum radiyallahu anhu, kuma shine mafificin su, Allah ya yarda da shi. Min ali Fir'auna, wato Abubakar din ya fi su duka daraja a gun Allah. Tunda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Abubakar ya fi kowa in mutum ba annabi ba ne. Waɗannan mutane kuma ba annabawa ba ne. Ina fata kun fahimta. Sai ya ce ina ne min ali Fir'auna, daga cikin mutanen Fir'auna, wa huwa ibnu ammihi, an ce dan baffansa ne ma. Kaga kami ga zama sakatare, ga kuma dangantaka ta jini. Yaktumu imanahu, wanda yake ɓoye imaninsa. A taqatuluna rajulan li an yaqula rabbi Allahu, ya za ku kashe mutum dan ya ce Ubangiji na shine Allah? Wa qad ja'akum bil bayyinati, haqiqa ya zo muku da hujjoji bayyananu, bil mu'jizati adh-dhahirat, da mu'jizozi a fili, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Wa in yaku kadiban fa alaihi kadhibu, ku bar shi mana, in ya zo da ƙarya to ƙaryarsa na kansa. Ai dararu kadhibihi, cutarwar ƙaryarsa tana kansa. Wa in yaku sadiqan, idan kuma ya kasance mai gaskiya, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, sashen abin da yake muku alƙawarin zuwansa zai zo muku, bihi, daga gare shi, min al'azabi ajilan, wato daga azaba zai zo muku da gaggawa. La yahdi man huwa musrif, Allah baya shiryar da wanda ya kasance mai barna, kazzab, mai yawan ƙarya, muftarin, mai ƙirƙira ƙarya. Ya qaumi.
يا قوم لكم الملك اليوم في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟
فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
To, rajulun muminin dai ya zage wa'azi yake yi. Ya ƙaumi, sai ya ce ya ku mutane na, lakumul mulkul yauma, yau mulki fa yau naku ne, ku kuke juyawa a duniyan nan. Zahirina fil ardi, kuna masu rinjaye akan ƙasa. Ardu Misra khasatan, musamman ƙasar Misra a keɓe. Faman yansuruna min ba'sillahi, wa zai tserar da mu ya taimake mu daga azabar Allah? In qataltum awliya'ahu, in kuka kashe waliyan Allah, masoyan Allah. In ja'ana, in wato ya zo mana, ai nasira, la nasira lana, ba mu da mataimaki. Wana silkihim, sai ya sanya kansa a cikin zirinsu, wato ya ce in ja'ana, ya sa kansa a ciki in ya zo mana. Fi ma ko yahummuhum min maji'i ba'sillahi tadyiban liqulubihim, yayi wannan ne don ya daɗaɗa zukatansu cewa shi ma fa hadda shi. Wa idanan bi annahu munasihun, kuma ya sanar da su cewa shi ɗin nan mai nasiha ne, sa'in mai aiki ne, fi tahsili ma yujidihim, mai aikata abin da zai kyautata al'amarinsu, wa daf'i ma yurdihim, kuma zai tunkuɗe musu abin da zai halakar da su, liyata'atharu bi nusihihi, don su tasirantu da nasiharsa. Ni da na zo nake ƙoƙarin in kawo abin da zai kyautata muku, in tunkuɗe abin da zai cutar da ku. To, ya faɗi wannan. Qala fir'aunu, fir'auna sai ya ce ma urikum illa ma ara, abin da nake nuna muku sai abin da na gani. Saboda haka abin da na gani shi nake nuna muku. Ai ma ushiru alaikum illa bima ushiru bihi ala nafsi, ba abin da nake nuna muku sai abin da nake nuna wa kaina, abin da yake fahimta daidai kuma ita nake faɗa. Wa huwa qatlu Musa, abin da nake magana kawai kashe Musa nan shine a zuciyata, kuma shine nake faɗa muku, a kashe shi kawai a huta. Wa ma ahdikum illa sabilar rashad, kuma ba na shirye da ku zuwa wata hanya sai hanyar shirya, ɗariƙar sawabi, hanyar katarta, ita kaɗai nake nuna muku. To, lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Akwai sauran na jiya ko?
الرحمن الرحيم.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Ci gaba da tambayoyi kamar yadda aka saba.
Na'am.
Mai tambaya na farko ya ce, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta ita ce, me hukuncin makwabcin da yake cutar da makwabcinsa kuma yana masa hasada?
To, Alhamdulillah, tambayoyin nan kamar da muka faɗa kullum suna ƙaruwa, Allah ya ba mu ikon amsa su.
Wassalam, Abubakar.
Hukuncin cutar da makoci haramun ne a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka girman makwabci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa ingantattu yake cewa ma zala Jibrilu yuthi hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da al'amarin makwabci, al'amarin makwabci, har na yi zaton cewa ko zai gadar da makwabci ne dukiyar makwabci, saboda tsananin haƙƙi da yake kan mutum. Saboda haka wajibi ne akan mutum ya kyautata wa makwabcinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi, da makwabci mafi kusa da makwabci Mai nisa. Makwabci mafi kusa akwai mai haƙƙi uku: makwabcinka musulmi, makwabcinka ɗan uwa na jini, ga kuma makwabtaka. Haƙƙi uku dole ka bashi. Sannan makwabci musulmi wanda ba ɗan uwa ba, ɗan uwantaka ta musulunci haƙƙi ne, ga ƴan uwantaka ta makwabtaka haƙƙi ne. Makwabcinka wanda yake ba musulmi ba, wajibi ne ka bashi haƙƙi na makwabtakan nan, wannan wajibi ne. Makwabtaka kowace iri ce, wato ana so a kyautata wa mutum, ba a so a cutar da makwabci, haramun ne, haramun ne. Muna fata za a riƙa kyautata wa makwabta. Kuma hadisi da ya zo, duk da cewa malamai sun yi ta maganganu a kansa, Aisha radiyallahu anha ta ce aljiwaru 40 daran, makwabtaka gida 40 ne, ta kudu gida 40, ta arewa gida 40, ta gabas gida 40, ta yamma. To in haka ne muka ɗauki wannan makwabtaka da wannan faɗi haka, za ka tara a ƙarshe kowa makwabcin kowa ne. Saboda haka zaman lafiya zai inganta. Makwabtaka ta gida, makwabtaka ta kasuwa, makwabtaka ta ofis, makwabtaka ta gona, duk waɗannan makwabtaka ne. Dole mu ba wa 'yan uwanmu haƙƙin makwabtaka. Saboda haka muna fata Allah ke hasada kuma ba kyau. Innal hasada ya akulu hasanati kama ta'kulu an-narul hataba, wa fi riwaya al-ushba. Hasada damuna na take ci, watakila sai mutum ya yi ta yi, amma kyawawan da Allah ya karɓa su take ci, kamar yadda wuta take cin ciyawa ko kirare. Saboda haka hasada ba kyau. Kuma lokacin da kake wa mutum hasada, kamar na sha faɗan wannan, wato kamar ka yi shuka ne ta fito ta tsiro, ka yi noma, ka sa taki. Wallahi mai hasada haka yake yi wa wanda yake yi wa hasada. Da zai yi mugunta ma sai da daina hasadar, amma inda ya ci gaba da yin hasada, to yadda ka san ana sa wa shuka taki, kuma da Hausa ma ana ce hasada ga mai rabo a taki ce. Saboda haka mai hasada don Allah ya daina, kuma abin da baya so din zai ta ci gaba kullum. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya taimaki malam.
Amin, ya taimake mu gaba ɗaya.
Allah tsunduma ka cikin aljanna firdausi.
Tare da mu gaba ɗaya duka, kowa da kowa.
Malam, wai haramun ne waƙa? Don malam na kasance ina son waƙa. Na je na yi amshin waƙa sau uku. Mahaifana suka gane suka hana ni. Wai waƙa haramun ne. Kuma ina son waƙa. Har ya kasance ko aika na je ko na tafi anguwa sai na je na ji waƙa. To menene hukuncin wai waƙa, shin haramun ne? Amin ƙarin bayani, malam.
Wato ita dai waƙa ba ta da hukunci ita kaɗai haka, sai abin da ta faɗa, sai abin da aka aikata a wurin. Saboda haka subhanahu wata'ala ya faɗa mana mawaƙa, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu fasaya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wa saya'lamu. To a nan kaga a nan su mawaka, kamar da aya ta bayyana, wa shu'ara'u, su mawaka, yattabi'uhumul ghawun, waɗanda suke bin su halakakku ne. Kaga yana zuwa gun mawaka zai halaka kenan, Allah kiyaye. Ina fata an gane. Wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ba ka gani ko ba ka gani cikin kowane kwari fadawa suke na waƙa, kowane irin rerawa yi suke yi. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma suna faɗan abin da ba sani suka yi ba. Yawanci masu waƙar da ba ta gaskiya ba ƙarerai ne da faɗan abubuwa da ba tabbas ba da sauransu. Sai Allah ya ce illa allazina amanu. Kaga akwai mawaƙa allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, wantasaru min ba'di ma zulimu, kuma suka nemi taimako bayan an yi zalunci, bayan an zalunce su. To a nan muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaka wanda suke kariya ga musulunci. In an cuci musulunci da magana, su ma su yi magana, su yi waƙa, su kare musulunci, irin su Hassan ibn Thabit, Abdullahi ibn Rawaha da sauransu da sauransu. Waɗannan mawaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama zambo ko an yi wa musulunci zambo, su suke kariya. Saboda haka ita waƙa, inda za ka yi waƙa mai kyau ta kare musulunci, daidai.
Amma in ka yi waƙar da za ka yi zambo ma wani haka kawai, ko ɓacin wasu, ko kuma waƙar da za ta shagaltar da addini, ko waƙar da za ta kawo batsa, ko kuma waƙar da za ta kawo haɗuwar maza da mata da rawa da nuna jiki da kaza da kaza da kaza, wannan duka ita na cikin waƙoƙi haramun. Saboda haka a duba ma'auni, za a duba a ga me aka yi a waƙar, me aka faɗa a waƙar.
Wannan ya ce, malam, a taimake ni da addu'a, Allah ya biya min bukatuna na alkhairi.
Allah ya biya mana gaba ɗaya.
Sannan sai na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, na yi aure a 1998, yaran mu takwas sun rasu, saura shida. Mun samu matsala tsakaninmu a 2000 har muka yi saki ɗaya. Muka sake dawo a 2003, muka sake rabuwa saki na biyu. A shekara ta 2018 sai ta ce ai aurenmu saki uku ne.
Ita ta ce?
Eh, in ji ta.
To.
Muke zaune, sai ni na haƙura. Malam, menene matsayin yaran da muka haifa bayan sakin ukun da aka yi? Wato yaya take.
To idan an tabbatar da saki uku tsakanin miji da mata kuma suka ci gaba da zama saboda jahilci, waɗannan 'ya'ya suna nan 'ya'yansa ne saboda uzurin jahilcin. Amma dole daga wannan lokaci kuma dole a rabu, don kuwa babu auren. Kuma yawanci ba a cika amsa tambaya ta saki tsakanin miji da mata ba face an haɗa su, don sau da yawa wani zai faɗi kawai abin da za a bashi amsar da yake so, mijin ko matar. Mun sha samun irin wannan. Saboda haka idan kuma mijin bai amince cewa saki uku ba ne, babu shaida, to dole a bari akan saki biyu ne. Kar matar ce za ta yi hukunci cewa saki uku aka yi amma mijin ya musa, to wannan ba za a yadda ba, sai kotu ce za ta raba gardama.
Wannan ya ce, malam, akwai abin da musulunci ya tanada ga wanda ya yi sabon gida lokacin da zai koma?
Lallai akwai, shine wakilawa don gina gida ko tarewa. Malamai sun ce da ginawa da tarewa duka za a iya yin abinci, a kira mutane, a yi murna, a yi farin ciki, a gode wa Allah saboda ya wadata wannan mutumi da gida sabo. To a nan babu laifi a yi wa juna nasiha, a yi wa juna wa'azi, amma cewa ga ayoyi da za a karanta don an tare sabon gida, wannan shine abin da ban sani ba. Amma dai za a yi abinci, a zo a haɗu, ya zo a shari'a, a haɗu a ci, a yi wa juna nasiha, a gode wa Allah, wannan ya zo a shari'a. Na.
To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan tambayoyi na yau.
To.
Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mu.
Baka da na yau ne?
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu ka ƙara wa iliminsa albarka.
Amin.
Masu sauraro nesa da kusa, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Wasu sun rubuto suna da bukatun addu'o'i, ya Allah, wasu sun faɗa da baki, Allah ka san su. Akwai wani bawan Allah yana fama da rashin lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Kuma ya nemi a taimaka masa da addu'a. Allah, muna roƙonka ƙasar mu Najeriya ka zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar mu ta Gombe ka zauna da ita lafiya. Allah, muna roƙonka wannan cuta ta corona virus wanda ta addabi duniya, Allah Ubangiji ka yaye mana ita.
Amin.
Ba ma mantawa da babban malamin wanda Allah ya karɓe shi yau, Malam Adamu Gashuwa. Allah Ubangiji ka gafarta masa, ka sa ya huta. Ya Allah, muna سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.